Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya musanta zarge-zargen da ake yi a wasu sassa na ƙasar cewa 'yan majalisar dokoki ba sa zaman kansu, illa kawai suna aiwatar da umarnin da ke fitowa daga fadar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sanata Barau Jibrin ya bayyana haka ne yayin da yake mayar da martani ga ra'ayoyin da ke yawo a cikin al'umma, inda ake zargin 'yan majalisar dattawa da kasancewa 'yan amshin shatan gwamnati, wato masu fifita muradun shugabanci sama da matsalolin da talakawa ke fuskanta a kullum. A cewarsa, wannan zargi ba shi da tushe ballantana makama, yana mai jaddada cewa 'yan majalisar dokoki suna aiki ne bisa tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya, ba tare da tsoro ko son zuciya ba. Ya ce babban nauyin da ya rataya a wuyan majalisa shi ne kare muradun jama'a, duba ayyukan gwamnati da kuma tabbatar da cewa ana tafiyar da ƙasar bisa gaskiya da adalci. Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa ya ƙara da cewa majalisa ba ta zama abin dogaro kawai ga fadar shugaban ƙasa ba, illa cibiya ce mai zaman kanta wanda ke da ikon yin gyara, suka ko ƙin amincewa da duk wata manufa da bata amfani 'yan ƙasa ba. Sanata Barau Jibrin ya jaddada cewa a lokuta da dama majalisar ta nuna 'yancin kanta, inda ta tattauna batutuwa masu muhimmanci da suka shafi tsadar rayuwa, tsaro, tattalin arziki da walwalar al'umma, tare da gabatar da shawarwari da ƙudurori domin rage raɗaɗin da jama'a ke ciki. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su daina kallon Majalisar Dattawa a matsayin abin kawai, yana mai cewa ƙofa a buɗe take ga jama'a domin su isar da ƙorafe-ƙorafensu har ma da shawarwarinsu ta hanyoyin da doka ta tanada. A ƙarshe, Sanata Jibrin ya tabbatar da cewa Majalisar Dattawa za ta ci gaba da yin aikinta bisa gaskiya, tare da haɗin gwiwa da sauran sassan gwamnati, amma ba tare da barin muradun jama'a a baya ba.
Shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta iya sake ƙaddamar da hare-hare a Najeriya idan har a cewarsa aka ci gaba da kisan Kiristoci. Mr. Trump ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da jaridar New York Times da aka wallafa a ranar Alhamis. Gwamnatin Najeriya ta sha musanta ikirarin danganta kashe-kashen ƙasar da kisan Kiristoci kawai. A cikin hirar da aka yi da Donald Trump, ya ce ya so ya kai hari ɗaya, amma a cewarsa idan aka ci gaba da kisan Kiristoci, Amurka za ta sake ƙaddamar da wasu hare-hare a Najeriya. Ministan Spain Pedro Sanchez ya bayyana cewa ƙasarsa na a shirye ta aiki da dakarun tsaro zuwa Falasɗinu domin taimakawa wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin da ya daɗe yana fama da rikici. Sanchez ya ce idan aka baiwa Spain wannan dama, zai mika buƙatar zuwa majalisar dokokin ƙasar domin neman amincewa kafin ɗaukar matakin. Haka kuma Firaministan ya ƙara da cewa Spain na da niyyar bayar da irin wannan gudunmuwar tsaro a Ukraine domin taimakawa wajen kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Ukraine da Rasha. Spain na daga cikin ƙasashen Turai da suka fi sukar Isra'ila kan yaƙin Gaza, kuma a shekarar 2024 ta ayyana amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, matakin da ya jawo fushin Isra'ila. Majalisar Dattijan Amurka ta fara yunƙurin takaita ikon Shugaba Donald Trump na kai hare-hare soji bayan farmakin da Amurka ta kai a Venezuela wanda ya kai ga kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. 'Yan jam'iyyar Democrat tare da 'yan Republican biyar ne suka goyi bayan ƙudirin, inda aka kaɗa ƙuri'a 47 cikin 52 domin fara aiwatar da shirin. Ana sa ran majalisar za ta kaɗa ƙuri'ar ƙarshe a mako mai zuwa. Shugaba Trump ya soki wannan matakin, yana mai cewa rashin hankali ne kuma abin kunya, musamman ganin yadda wasu 'yan jam'iyyarsa suka haɗa kai da 'yan adawa don rage ikonsa a fannin tsaro.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu a wata takarda da ke da umarnin janyewar ƙasar daga wasu hukumomi na duniya har guda 66. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana cewa daga cikin hukumomin da abin ya shafa 31 na Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda ta ce ayyukansu ba sa tafiya da muradun Amurka. Sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cikin jerin sun haɗa da masu kula da shirye-shiryen lafiyar iyalai da lafiyar mata da yara da wanzar da zaman lafiya da kuma yaƙi da cin zarafin mata a lokutan rikice-rikice. Wasu daga cikinsu kuma na aiki ne kan batutuwan sauyin yanayi da ƙarfafa dimokuraɗiyya da tabbatar da zaman lafiya a duniya. Ƙawancen AES, ko kuma mu ce Alliance of Sahel States, da ke ƙunshe da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, ya yi tir da abin da ta kira cin zarafi da Amurka ta yi wa Venezuela, duk kuwa da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar ƙawancen mai ɗauke da sa hannun Kaftin Ibrahim Traore, shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso, ta ce matakin Amurkan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma ƙa'idoji da kundin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanada. A watan Mayun 2025 ne Traore ya gana da Maduro a Moscow a lokacin bikin cika shekara 80 da nasarar Rasha kan 'yan Nazi. Alamu na nuni da cewa akwai alaƙa kyakkyawa tsakanin ƙasashen na AES da Venezuela ƙarƙashin jagorancin Maduro, ganin cewa ko a watan Agustan shekarar 2025 ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop ya ziyarci birnin Caracas domin tattaunawar siyasa. Haka zalika, ko a shekaru 2 kafin wannan ziyara, Firaministan Burkina Faso na wancan lokaci Apollinaire Jackson Kelim da Tambeli ya ziyarci Venezuela domin ziyarar aiki da ƙarfafa abota tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasashen uku sun yi kira ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ɗauki mataki cikin gaggawa ta hanyar Allah wadai da harin Amurka da tabbatar da dawowar doka da oda a tsarin duniya. Ɗaiɗaikun ƙasashe ne suka iya yin tir da wannan kutse na Amurka da ya kai ga kame Nicolas Maduro tare da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Venezuela, wadda masana doka ke ganin ya ci karo da dokokin ƙasa da ƙasa. A jamhuriyar Nijar, rundunar sojin ƙasar ta kai wasu hare-hare a yankin Kokoloko kan wata kasuwa, wadda ya sanadiyar mutuwar fararen hula da dama. A yunƙurinta na yaƙar ta'addanci a jamhuriyar Nijar, dakarun ƙasar tsawon makonni na iya ƙoƙarin ganin sun kakkaɓe tungar masu da'awar jihadi a yankin Tillaberi kan iyaka da Mali da Burkina Faso da ke maƙwabtaka da Nijar. A ranar 6 ga watan Janairu ne rundunar sojin ƙasar ta ƙaddamar da wasu jerin hare-hare da jirage marasa matuƙa a yankin Kokoloko da ke yammacin birnin Yamai, yankin da akasarin al'ummarsa ke magana da harshen Zabarmanci, suka fito da babbar murya suna Allah wadai da harin, kamar yadda wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta ya tabbatar. A cewar mazauna garin, mata da yara ne suka rasa rayukansu a wannan hari da rundunar tsaron ta Nijar ta ƙaddamar. Sai dai bayanai daga shalkwatar tsaron ta Nijar ta nuna cewa matsaya ce ta 'yan ta'adda da suke kuma amfani da hakan wajen sajewa da mazauna karkarar. Ko a ranakun 21 da 25 ga watan Disambar shekarar da ta gabata, dakarun sojin Nijar sun kai hari a wata kasuwar Tangoga tare da raunata fararen hula. Haka zalika, wani makamancin hari a kasuwar Cimbakoni a ranar 27 ga watan Oktoba ya yi sanadiyar rayukan mutane 17.